Shin ka san cewa TikTok da YouTube ba wajen nishaɗi ba ne kawai, wurin tallata kaya ne na zamani? Wai ka taɓa tunanin yadda mutane suke samun kuɗi da wayar hannunsu a online? Ba su da shago, ba su da ofis, amma kullum ana ganin su suna ci gaba. Ko kuma a gaban ka za a kama hayar shago, kaga an cika shi da kaya maƙil amma ba a buɗewa. Amma abin takaicin shine sai kaga bayan sati ɗaya ko sati 2 sai ka ji an ce za a je sari. Wai shin ka taɓa yin tunani akan hakan kuwa? A wannan bidiyon a yanzu zan gaya maka sirrin wannan kasuwanci. Kai, ba fa wani abu bane na daban. Fasahar zamani ce ta canza hanyar kasuwanci ga baki ɗaya. A da kasuwanci sai ka buɗe shago, amma yanzu wayarka ita ce shagonka. Idan kana sai da kaya ko kana sana'ar hannu, za ka iya kai wa dubban mutane cikin 'yan mintuna ta hanyar intanet. Na ɗaya, kasuwancin Facebook da WhatsApp. Yanzu kuwa ka san akwai Facebook Marketplace, Facebook Page da kuma WhatsApp Business? Muddin idan ka san yadda ake amfani da su da kyau, za ka iya sayar da kayanka daga gida ka samu kuɗinka. Misali, mutumin da ke a garin Kano zai iya sayar da kayansa ga wanda yake a Lagos ta hanyar waya kaɗai ba tare da an samu matsala ba. Shin ka san cewa TikTok da YouTube ba wajen nishaɗi ba ne kawai, wurin tallata kaya ne na zamani? Kai, ka sani yanzu fa mutane suna kallon tallace-tallace ne ta TikTok da YouTube, Facebook da sauran social medias. Ba wai ta iya gidan talabijin ko gidan rediyo ba. Idan kana da sana'a ko kana da kayan da kake tallatawa, za ka iya yin amfani da waɗannan apps ɗin domin tallata kayanka. Abin mamakin ma sai ka ga ka samu customers kai tsaye. Sai na uku, samun abokanan kasuwanci ta intanet. Kai, ka sani fa fasahar zamani ta haɗa duniya gabaki ɗaya. Wani wanda yake a garin Kaduna ko Kano zai iya yin haɗin gwiwa da wanda yake a ƙasar Ghana da ƙasar Saudiya. Suna magana, suna shirya kasuwanci, kuma suna aika kaya a tsakaninsu, suna cin riba kuma duka online. Hanya ta huɗu, ka koya daga fasahar zamani don inganta kasuwancinka. Idan kana da sana'a irin su ɗinki, kiwo ko noma, ko sai da abinci da sauransu, za ka iya koyon yadda za ka inganta wannan sana'ar taka a YouTube. Abinda a da za ka biya kuɗi ka koya kuma darussa ne masu tsada, yanzu kana samun shi kyauta a intanet. Yanzu a nan tambaya ta ita ce, shin kana amfani da wayarka ne don nishaɗi kawai ko don ci gaban rayuwarka? Ka sani a yanzu duniya tana tafiya ne da fasaha. Kada ka bari a wuce ka. A bidiyo na gaba zan nuna maka yadda za ka yi amfani da Facebook Marketplace, Facebook Page da WhatsApp Business domin samun kuɗi a online. Ba zamba a ciki, babu yaudara. Kai following yanzu domin wannan tafiya ce ta gaskiya. Daga wayar nishaɗi zuwa waya ta ci gaba.